Dunya wal akhirah. Manzon Allah ya ce akwai murya guda biyu Allah ya tsine musu. Muryoyi guda biyu an tsine musu a nan duniya kuma an tsine musu a lahira. Allah ka tsare mu. Manzon Allah sai ya ce mizmarun inda ni'ima, sauti na sarewa na bushe-bushe idan an samu ni'ima. Ashe kenan dan ka samu ni'ima ka shirya fati a yi ta kiɗa, to wannan sautin Allah ya tsine mishi. Wanda annabi da kansa ya faɗa, mizmarun inda ni'imatin, ai ta busa sarewa ana bushe-bushe saboda wata ni'ima ta samu. Dalilin ni'ima ya zama an ɗaga wannan muryar, to Allah ya tsine ma wannan murya. Na biyu, rannatun inda musiba, ihu a lokacin da musiba ta auku. Idan musiba ta auku sai a yi ihu. Wannan ihun shi ma Allah Maɗaukaki ya la'ance shi. Da wannan hadisin malamai da yawa sun inganta shi, kamar al-Imam al-Haisami, al-Imam Munziri, kamar Ibn Hajar al-Haitami, kamar Albani a littafin Tahrimu Alati Tarbi, littafin da ya rubuta akan hukuncin kiɗa da waƙa, yana shafi na 51. Amma akwai malaman da suke raunana shi, wanda cikinsu akwai Ibn Usaimin. Na huɗu, wanda shi ya nuna hadisin Abdullahi bin Abbas. Hadisin Abdullahi bin Abbas ya inganta kuma yana Shu'abul Iman al-Imam al-Baihaqi, hadisi na 5407. Abdullahi bin Abbas shi ya faɗa, bai ce annabi ya faɗa ba, amma ba shakka gaskiya ne. Abdullahi bin Abbas ya ce inna Adam, a lokacin da annabi Adam ya saba ma Allah, akala min shajara, annabi Adam ya ci ɗan itaciyar da Allah ya hana shi. Allah ya masa doka kada ya taɓa wannan itaciya, annabi Adam sai ya ci wannan ɗan icen. To sai Allah ya kira shi, ya Adam, ma hamalaka ala ma sana'ta, me yasa kai abin da ka aikata bayan na hana ka? Na ce maka karkaci ɗan wannan bishiya, me ya kai ka kaci? Fa talla Adam. Faƙala Adam, sai annabi Adam ya ce, rabbi zayyanat huli Hawwa'u, ya Allah, Hawwa'u ce ta ƙawata min, matar annabi Adam alaihi salam. Kaga shi Iblis ba kai tsaye ya samu rudar annabi Adam ba, sai da ya bi ta hanyar Hawwa'u, ta hanyar mace. Sai ce, ya Allah, Hawwa'u ce ta ƙawata min. Shine sai Allah ya ce, fa inni uaqibuha, to zan mata uquba, zan mata uquba. Uqubar ita ce la tahmilu illa karhan, ba za ta ɗauki ciki ba sai a cikin wahala. Wala tada'u illa karhan, ba za ta haihu ba sai a cikin wahala. Wa dammaituha, sannan kuma zan sa mata, zan shafa mata jini a kowane wata. Kenan duk wata sai mace ta yi al'ada. To lokacin da Allah ya faɗi wannan, sai Hawwa'u rannat inda zalika, sai ta yi ihu saboda hukuncin ya mata zafi, sai ta yi ihu. Ihun nan da ta yi, sai Allah maɗaukaki ya ce, alaikin rannatu wa ala banatiki, wannan ihu da kika yi nan ma zai bi ki, haka nan 'ya'yanki. To saboda haka yasa ihun mutuwa da ihun musiba ya fi samun mata akan maza. Wannan hadisin Abdullahi bin Abbas bai jingina shi ga manzon Allah ba, amma babu shakka isnadinsa ya